Noma yau ka shiga group yau, group ɗin nan namu. To ka kira Adama, aka ce mai shi Adama. O to ina ni sani Adamin yake da suna. To wani ya turo mana wasu hotuna wallahi waɗanda ba dangance da ƙungiyar nan tamu ba wallahi. Ya mun kafa group don ɗaya harkar yake da suna harkar shinkafa, noman shinkafa ɗaya ka turo mana hotunan hatsi. Wallahi ba mu yadda da gaba ni ko ya bada hankuri ban yadda. To don ya turo kuma ya bada hankuri shikenan dai. In mun kai hankuri yanzu ga wallahi zuwa gaba wani ne na iya tahowa ya turo mutane hotunan masara. To don hakan ga wallahi ba don da wallahi ina da wata babbar ƙungiya ba mai suna a kira, ina jin hudubobin da suke cewa a zauna lahiya ba tare da an samu matsalar komi ba da yan uwa a yi ma juna uzuri. Wallahi tallahi da babu yadda za a yi ni in yadda. Ya kamata ya turo muna hotunan hatsi, ga na shinkafa muna so a turo mana gonakin shinkafa, amma ya turo mana na hatsi. A babu wani magana, duk noma na ai noma shinkafa daban, noma hatsi daban. A to ni yanzu ga dole dole a san yadda za a goge a haɗa ma Adama ɗin nan, Adamin yake da suna, a haɗa mai ta ya cire waɗannan abubuwa ko a cire shi. To a to don muna yan jihar Kebbi shikenan, don an san mu da zaman lahiya shikenan a za ka taɓa mu. Wallahi ba don da akwai ina jin mai girma Dakta mai girma wanga Usman Tsando kan giwa ba, ciyaman wata ƙungiya ta akira, ina cewa a bar tayar da hankali duk inda ta hanshi hankali ke mu kauce mai da mai gidana Mahmud Muhammad Filande suna ba da faɗakarwa cewa a zauna lafiya ba wallahi da sai na tar da haƙi hargitsi ga wannan group. Aha, in mun ƙyale su wallahi zuwa wani lokaci wani turo mana ɗaya zai yi wallahi hotunan alkama, tunda ba Laraba muke ba.